Uwar 'yan bariki kashi na biyu. Wannan ne ɗan babban kasuwar? Shi fa, Babu Lami ta faɗa tana gyara goron da ta ci. Babu Lami 'yar gumama ta ce, kwanaki na taɓa zuwa gidansa karɓar sadaka, ubansa mutumin kirki ne. Da na san shi ne yanzu, da wallahi sai na fita ya bani sadaka. Wallahi duk irin wannan abin ne yake zubar mana da mutunci. Gaskiya baki kyauta ba. Da sauri babu ta ɗauki roba ta wulla mata. Kaucewa ta yi. Babu Lami 'yar gumama ta ce, ka ji butar uwan nan. Sabe ce bata kyauta ba komai. Shiga ɗaki ta yi tana cewa wai, Anti Jalila, wallahi duk abin nan da ake mana a unguwar mun nan, babu suna da son hannu. Wannan wani irin son kuɗi ne har ki dinga tafiya bara bayan Allah ya hure miki lafiyar da zaki nema. Banza ta yi mata ta ci gaba da shirinta. Taɓa ko ina a jikinta take tana zuba turare da miya ko ina. Kai ta girgiza. Sallama na za ta yi. Da sauri ta saka zani ta fita tana cewa, yau wallahi mai raba mu sai Allah. Ki rasa wacce zaki ci amana sai ni. Dariya na za ta yi tana ɗaga ledojin da ta shigo da shi ta ce, yarinya kwantar da hankalinki. Ba wani abu muka yi ba. Sau ɗaya ashe ma ba wani jarumi ba ne. Don haka ma na bar miki shi. Kawai ɗanɗana shi ne. Kullum baki da zance sai honorable. Ashe muna maza ne ba mu namiji ba. Kut, ni kike faɗawa haka? Tab lalle yau mai raba ni da ke sai Allah. Mamsi kina ji ko? Jalila ba na son neman fitina. Da me zan ji? Da wannan masifar ta yaran nan kina ga an kama su miki? Ɗan kuɗin da suke tarawa a gurina saboda ɓacin rana. Nawa yake? Dole na je na yi belin su. Su kansu iyayensu sun bar min su. Komai nake raina ɗaya. Kuna nan kuna mata ban huta ba. Jalila fitar ki ta ishe ni. Nuna kanta ta yi ta shiga tana cewa Mamsi yau ni kika juya baya dan ta shigo da abin duniya? Duk irin abin da nake kawo miki? A'a Jalila, yanzu ba wannan maganar ake ba. Duka haifar ku ne, ba wanda zan ware na ce ba na so. Ta faɗan gaskiya ta tashi, zan faɗa muku ato. Naja ce ta yi dariya tare da juya ɗuwawu ta ce, Mamsi manta da ita, ga wannan ya ce na kawo miki. Da sauri ta saka hannu za ta amshe, Jalila ta warce. Buge hannunta ta yi ta amsa tana cewa wallahi ki kiyaye ni Jalila. Ni sa'ar wasar ki ce? Ba tare da ta ce komai ba ta shiga ɗakin. Dariya Naja ta yi tana cire mayafinta akan igiya ta rataye ta shiga bayi. Sumi ce ta shigo ba ko sallama da alama a buge take. Zama ta yi a ƙasa yawa ‘yar bori ta miƙe ƙafafunta. Jakarta ta jakar kanta na mata irin juyawa. Da ta kawo kanta gida. Wayar ta ce ta yi ringin. Suka jakar ta ta ɗauko ba tare da ta ɗaga ba ta kara a kunnenta ta ce, hello? Kana ji na? Ta faɗa a rarrabe. Ijiyar wayar ta yi, Gaddafi ya ce ta yau kin sha wacce tafi ƙarfin ki. Waya hannunta ta yi alamar uku da yatsanta da ƙyar ta iya cewa kwalba uku na sha tatil. Najatu ta fito ta ce, ba dai kamar uwan laifi kika sha ba. Ita na sha wani abu ne? Tab tsoho ya haifi wacce tafi ƙarfinsa. Don Allah lokacin ku mamsi tsoho ya sha giya? Tab ai bai sha ba. Iyakacinsa taba daga baya ma tun kafin mu yi aure ya daina. Da yau gashi ya haifi wacce tafi ƙarfinsa. Wai dan Allah mamsi a haka kika yadda kika auri tsoho? Dariya tai tana gyara zaman rigarta ta ce, ke ni ma gagara na yi mahaifina ya bashi ni. Na san kuma ɗan daba ne. Mene abin gudu a ɗan daba? Wallahi ina sanin aure shi kuma ina son kayana. Wani ihu suka dawo suka saka suna mata kirarin da suka saba yi mata. Cau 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 uwar gafalallu. Ɗan iska naki ne. Banda ɗan banza ɗan kirki mai tsinuwar iyaye shine babban shaiɗani. Na hannun daman ki an buga da ke an bar ki. Maƙiyanki fadawanki. Dubu jiran dubu billahi lazi. Ba mai ɗauko ki cau cau cau. Ki taki kin yi da wasu bata ƙare miki ba. Sai ma gaba da kika yi. Ke ce uwar da za mu ɗauko magana ki shige mana gaba a fito da mu. Ya isa haka. Yanzu haka sun yi salon ki saka a dinga zagi na a unguwar nan shine kika taho a haka? Haba Sumayya. So kuke bakin mutane ya ɗuran min? Da ƙyar ta iya tashi tana haɗa hanya. Kuma da shigo da shi a nan ta bar shi. Tana zuwa ɗaki ta kwanta a ƙasa. Matsawa Mufida ta yi ta fito tana cewa wallahi mamsi idan har ba za ki gyara halinku ba. Muna tare da Nana sani, muna tare da dana sani. Kai ka kai tuƙa shi. Mufida, ashe bayan tafiya ta Nijar rashin kunyar ki ta ƙara gaba. To yanzu ni ko mahaifiyarki wa kike faɗawa haka? Babu Lami ta faɗa tana kama haɓa. Baba gaskiya ce dole a faɗa. Wallahi bana jin daɗin rayuwar nan da muke. Please mu canza mu koma irin kowane irin gida. Tana jin sallamar mahaifinta ta ɗago amsawa ta. Ai kafin ka ce kowa ya tashi ya fita. Ƙarasa shigowa ya cikin sanyin murya kamar ko da yaushe ta ce baba sannu da dawowa. Kyau ya aike ki, Allah ya miki albarka. Sauran kuma Allah ya kwashe musu. Wallahi Idrisa ka daina 'Ya'yanka. Girgiza kai yayi. A kowace rana yakan yi da na sanin mara adadi na zaɓo wa 'ya'yan shi uwa ba ta gari ba. Shi ma rashin dacen uwa ba ta gari ba shi ne ya jefa shi halin da yake ciki. Baya kallon mahaifiyarsa ya ce, "Baba, kin dawo lafiya?" Kallon ledar hannunsa take yi tana saka haƙurin ta ce, "Lafiya ƙalau. Me ka shigo da shi ne?" Tabbas Hausawa sun ce mai hali baya fasawa. Haka yi da kansa ya ce, "Taliya ce na amso da ƙyar bayan na yi faskare a gonar Alhaji Mansur Gwarzo. Shi ya saka kuka ga ban dawo da wuri ba. Ga manja nan, ku dafa kowa ya ci." "Baba, wa zai ci wannan abin?" "Sai dai ban ƙi ba, kai da Mufida kwa ci." Farida ta faɗa tana gyara zaman riganta a cikinta, duk ta bi ta dame ta. Banza ya yi mata, yana yi mata fatan shiriya. Ko sau ɗaya Allah bai taɓa Allah wadai da halin 'ya'yan shi ba. Sai dai ya musu addu'a ba dai ya musu baki ba. Yana tafe ko yana zaune yi musu yake, "Ungwala ne ba yaran nan su dafa mana." Wani kallon hadirin kaji ta yi masa sannan ta ɗauke kanta, miƙa wa Mufida ya yi ta amsa. Tana godiya ƙara cewa, "Allah ya miki albarka. Ya kai ki inda za ki huta." A zuciya amsa da amin. Murhun su ta nufa tana ƙoƙarin saka icce, da sauri Asabe ta ƙwace ta ce, "Wallahi ba ku isa ba, ni za ku ɗura da ka? Mummy, girki zan yi fa. Da wano za ki dafa? Don ubanki shi da ya baki sai ya kawo miki icen da za ki ƙona. Mufida, ajiye ki je waje, akwai sojoji, ki zo ki dafa mana, wallahi bani da kuɗin icce." Kai ta gyaɗa mai ta fita ta jima kafin ta dawo. Ajiyewa ta ta soma haɗawa. "Kutumar uban nan, kusa da kaji na kike wannan aikin? Salon ki babbaka min su?" Shiru tai, jikinta duk yayi sanyi. Ba da ta iya, mahaifiyar ta ce, amma sam halinta ba mai kyau ba ne. Matsawa gefe ta yi. Da ƙyar taliyar ta nuna saboda rashin makamashi. Bayan ta gama ta soya manja ta ce, "Mamsi, a zubo muku?" Girgiza kai ta tana cewa, "Allah ya sauƙe. Ni da na ci fara da mai ko magi babu yawa a prison." "Babu Lami, ya zubo miki?" "A'a, bar shi. Kina jin abin da Asabe ta faɗa, ita da take da sauran ƙwarinta, balle ni? A'a, ku ci kayan ku." Da haka bawan da ta ƙara yi ta yi, zubo musu ta yi waladi ishi. Suka ci har da ragowa. Tashi Sumi ta tana zuba wata uwar miƙa da hamma. Zuwa yanzu ta dawo daidai, amma ba sosai ba. Tashi ta yi ta shiga toilet. Wanka ta yi a lokacin ana kiraye-kirayen sallar la'asar. "Anty Zumi, ba ki ji ana kiran sallah ba za ki koma ba?" "Makka na ji ana kira," ta faɗa tana zabga mata uwar harara. Shiga ɗaki ta yi ta ci gaba da alwalarta. Bayan ta idar da sallah ta shiga ɗaki, shimfiɗa dadduma ta yi, ta ɗauki hijabinta da ya rage musu ta saka ta tada sallah. Tudun Yola. Cikin sauri yake tuƙi, babban burinsa ya isa gida, so yake ya ga gaskiya saboda gudun da yake zabgawa. Ai kuwa ya isa a 'yan mintoci ƙalilan. Tun daga nan babbar ma'aikatar wutar lantarki wani yake yi, mai gadi ya buɗe mai. Fakin ya fito cikin sauri. Staircase biyu yake haɗawa na baranda inda za ta sada shi da mai falo. Cikin sauri yake komai. Hajiya ta tana zagayewa. Yawa mai ɗawafi tana ganin sa ta ce, "Doctor ya zo yanzu." Haka yana ciki Ashraf, anya ko ba ƙasar waje za mu ƙara fita da ita ba? Ko za a gano abin da ke damun inda za? Kafa yi da idanuwansa, duk irin dauriyar tasa nema yake ya zubar da ƙwalla. A hankali buɗe baki sai ce, "Hajiya, kawai mu haƙura mu bar wa Allah. Sau da ana fita da ita ba canji. Kullum abin ƙara gaba yake. Wancan satin likita yake mu a ƙara taka tsantsan da ita saboda lakarta tana gab da ƙarasa zubewa. Yanzun nan na ce mata na fito da ita ta sha iska, kai ta gyaɗa min. Shine na ɗora ta akan wheelchair na fito da ita. Wallahi ban san yadda aka yi ta zaɓe ba. Wai hotonka za ta gani." Rintsa idanuwansa yayi yana roƙon Allah ya bashi iko cinye jarabawan nan. Yana cikin mawuyacin hali. Ya rasa matarsa sakamakon haɗari. Intisar ce kaɗai ta rage masa, sai yayyunsa biyu da ƙannensa Jawad. Duk wanda ya kalli haɗarin sai ya shiga ruɗani. Motar lotsewa ta yi, jini sai malala yake. Ba wanda ya yi zaton za a samu mutum ɗaya da ya tsira a ciki. Sai ga shi Intisar ta tsira lokacin da motar take murginowa, da sai ta cillo ta. Banda gogewa da ta yi, ba abin da ya same ta. Sai daga baya an kai ta asibiti aka ga lakarta ta samu matsala. Haɗa gawarta aka yi da gidan gaskiya. Ba irin kuɗin da Intisar bata lashe ba, amma ji kake shiru ba wani ci gaba. Maganar ta ma ba ta fitowa sosai. Fitowar likita ne ya katse mai tunaninsa. Da sauri ya ƙarasa wurin Dr. Imam ya ce, "Doctor, me ke damunta?" "Calm down, Ash. Komai ya zo da sauƙi yanzu. Yanzu haka ma tana bacci, na yi mata allura. Kamar yadda faɗa muku, zan ƙara maimaita muku. Intisar tana buƙatar mai kulawa da ita har ta yi bacci," Ummina take faɗi. "Dole idan muna so Tunaninta ya dawo normal irin na da. Sai an nemo wacce za ta zame mata kwafi ɗin mahaifiyarta. Ce min ta zan nemo mata umminta. Na ce mata eh, yarinyar abin tausayi ce. Kamar ta haɗu da wannan lalurar.